sun fara yin kwamidi, wai wani yana yawo da kura yana ce aka Bukhari da Muslim ya ba da sabulu da omo. Saboda ya ji wannan wasu sakan yana cewa wai in tafiya tafiya sai an zo ana ba da Bukhari da Muslim ana karɓar sabulu da omo. To kaga abin yana tafiya haka, jahilai suna bin wannan abuwa, kuma addini yake rusawa. Ba yadda za a kai addini ba tare da hadisan manzon Allah ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi ma ɗin ƙarya yake yi. Dan me yake sallah irin tamu? Ina ya ganta alqur'ani? Yake yi guda biyar da adadin rakoi da komai, ina gani alqur'ani? Ba zai iya fito da wannan a cikin alqur'ani, sai dai ta kama kame. To amma ƙyalishin da aka yana ta yaɗa bannas, to kaga abin zai ta tafiya kuma yana shiga jahilai. Wani sai ya dinga ganin cewa ai tunda yana zauna yana tilawa alqur'ani, gardi ne zai yi harji, zai yi kaza, ai masana alqur'ani. Shi a gurinsa wannan ne sanin alqur'ani. Bai san cewa khawarijawa galibin su mahaddata alqur'ani da aka samun sai na Ali, galibin su makaranta alqur'ani. Amma nan bai hana sahabbai su musu hukunci da batattu ba. Haddace shi ba tare da fahimtar ma'anarsa ba, ba tare da kyakkyawan fahimta ta ma'anarsa ba, nuna mutum cewa malami ne. Inda haka ne da khawarija sun fi kowa. Kuma khawarija na wancan zamani ma bayan hadda alqur'ani ga ibada, ga ibada da daddare qiyamul layl, da rana azumi, sannan kuma ga kafewa, ba sa yadda su yi babban zunubi, saboda gurin su babban zunubi kafirci ne. Ba khawarije ba zai ma zina ba, ba zai shaga ba, ba zai ma ƙarya ba, dan shi gurin shi in yayi ƙarya zama kafiri. To amma saboda ba a fahimci addini yadda ya kamata, wanda bai hana ya musu hukunci da batattu ne. To bare kuma ne yanzu za ga su duk ba waɗannan akhlaq din, ba ibadar, ba san Allah din, ba kaza. Ka ji abin da yake yana samun kuɗi, kare ba zai ci ba, wani bokanci yake, wani dan 419 ne, dan kaza dan kaza. To su na yanzu ga rashin ibada, ga rashin tsoron Allah. Idan ya zama na da ga ibadar, ga san Allah, ga karatun Qur'anin, bai hana magabata suke batattu ba ne. Ga na yanzu wanda su ma ba su da wannan sifofi din. To amma su gama garin mutane ba karatu ne da su ba, kowa yake da iraki da zai fahimci me daidai ba, me ba daidai ba. Yanzu ka duba abin mamaki, ka duba wai mutum zai zo saboda yana gaba da Ahlus sunna sai da jin daɗi in ya ga 'yan tatsina suna sukan ko suna wa Ahlus sunna raddi ko suna zagin su, sai ta tsalle yana jin daɗi. Shi baya kallon addini ake rushe fa. Kai koda kai ba Ahlus sunna ba ne, ai in ka yarda da hadisan annabi, ai ba za ka so ne zo yana rubuta hadisan manzo Allah ba. To ka kalli wannan janibin mana. Shi wanda yake nuna maka ya kabbarna da mabannata, dama can tarihi aiki ne na ma'abota sunna da bin sunna. Su yan bid'a kanka taɓa zaton za su tsaya maka kai tsaye su yaƙi banna da mabannata, saboda in za a tafi su ma to akan wannan suke. Yanzu ka kalli duk yan hakikan nan, duka yan hakikan nan, inda za ka je ka ce ku fito mana da littafan da kuke karanta ku samu wannan, za ka yi mamaki, za ka littafan da za su fito duk littafan ɗariƙar Tijjaniya ne, duka duka a ciki suke ɗauko waɗannan aƙidun. Wannan Jawahirin Ma'ani cike yake da wannan, cike yake da wannan. In ka ɗau littafin Inyasi Ibrahim, duk littafin cike suke da wannan aƙidar. To kana jin yanzu wani wanda yake raƙuwa zuwa ga faira ko yake rawa zai zo yaƙi haƙiƙa ne, in ya tsananta sai su ce to ku zo. Ai dan anti yayi wannan kalubalen, ce shi ba ma Ahlus sunna ke duk wannan ɗariƙar da yake zagin shi kan wannan, in dai da gaske yana ɗariƙa ka zo mu buga, ni zan kama a littafin Shehu duk wannan gashi na a ciki. Ya faɗa ba ɗaya ba biyu ba. To shi yasa ba za su iya tsayawa su yaƙi abin ba, ba za su iya tsayawa su yaƙi. In kaga sun ɗan motsa sun motsa kai, to irin wannan ne an musu ƙalubale, ko kuma shi mai bid'a ya ɗan taɓa sai su ɗan leƙo haka su yi mai martani sai su noke. Amma a ɗauki rayuwa a tafi ana yaƙar waɗannan abubuwa ba za su iya ba. Ba haka ba taɓewa mutum ya zo yana yaban irin waɗannan wai saboda suna zagin Ahlus sunna. Ai hadisan da ke Bukhari da wanda suke Muslim da wanda suke Abu Dawud da wanda suke Tirmidhi, littafan duka hadisai gaba ɗaya, ai na duka musulmi gaba ɗaya, dukkan malamai na musulunci da su suke amfani. Da haka idan wani yanzu ya zo rushe Bukhari ya rushe Muslim, ba wai mu kaɗai Ahlus sunna ya ba, addinin Allah ya taɓa gaba ɗaya. To in kana faɗa wani ɓangare ta nan da ka sani kai ma ya shafe ka in kana da hankali. To amma saboda hankali ake cikin ba sai ka ji wani gwara na haɗa kai da Shi'a ko na haɗa kai da ƴan tasiri da bi ahluna. Wannan ta addini ba.
Ce la'anatullahi alaihi, a ce Umar ya ce la'anatullahi alaihi, a faɗi na Aisha ya zage ta, a faɗi sai na Usman zage shi. Amma ka yadda zaka zo na da shi saboda yi ma da'awa ta ƙarya cewa yana son Sayyidina Ali, yana son Nana Fatima, yana son Al-Hasan. Sai ka ce wai zaka iya zama, wani addini zaka yi ana zagin waɗannan? Amma da zai zagi shehin ko kuma za ku yi faɗa. Yanzu sai ka mai wannan aƙida ce ai ba zai iya zama wanda ke zagin jana ba, amma zai zauna da wanda yake zagin sayyidina Abubakar da Umar. Tana za ka ga addini ba addini suke wa abun ba. Shi yasa za ga ɓannar sai ta tafiya, in an taso za a yi yaƙi kuma to su kuma da su za a yi ta fama, za a yi ta fama. Ba sa cewa ma idan suka fito suka yaƙi waɗannan masu ƙaryata littafin hadisan, domin duk ya ƙaryata Bukhari da Muslim da Abu Dawud, to bai balle littafin shehunan ka ba, su ma ƙaryata su sai ba zai basu ba. Dan wanda ya ƙaryata waɗancan, to da waɗannan ba da dalilin da zai ƙaryata su ba. Su abubuwa ne ma. To haka wanda ya zagi sayyidina Abubakar da Umar da Usman ba zai ƙyale shehunan ka ba. Duka yanzu da mutuwarsa da rayuwar shi duka bai shekara 200 ba. Wanda sayyidina Abubakar da Umar a'a, da faɗa da ku, ai kurin da ku zami. Da wanda ma zai ku to mu ya zo mu tabbai da tishi da kazanta shi. Shi yasa dole a musulunci dole akwai bara, dole akwai soyayya da kiyayya. Ka so mai son Allah da manzon Allah, ka ƙi mai ƙin Allah da manzon Allah, kowaye. Shine kurin abin da musulunci ya koya. Sai dai kowa gwargwadon yadda laifin sai yake, gwargwadon yadda za ka yi mai wala'i da bara'i. Shine abin da muke ta karanta ana. Ga yadda Sayyidina Umar, wannan mutumin uquba saboda wannan ra'ayi na shi ne ya sani. Yace fa amkanahu Allah ta'ala min, sai Allah ya baiwa Sayyidina Umar dama akan wannan mutumin. Wa qad qala Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar yana faɗa, sai yakunu aqwamun, za a samu wasu mutane, inji Sayyidina Umar, yujadilukum bi mutashabihil Qur'an, za su yi ta jayayya da ku da irin waɗannan ayoyi a cikin Alqur'ani, irin waɗannan ayoyi za su ɗauko. Fa khuzuhum bis sunani, kun tashi musu radi da mayar musu martani, to ku yi riko da sunna, ku kama su da sunna. Ci aya da karanta, to waye ya fassara ta? Yasa duk mai bid'a baya so ka ce mai magabata. In dai zai ja ka ce to wannan aya a fahimtar wa kenan kai mata wannan fassara, to yanzu za ku yi rigima da shi. Suna nan suna ta faɗa, ko magabatan nan ina Allah ya ce a bi su, ko magabata, saboda me? Saboda ya san wannan da zai tare ga bid'a shi. Zai yi ɗauko aya wadda take mutashabiha, za ta ɗau wani ma'ana da sai ya kama hujja ne. Qul bi fadlillahi bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Allah ya ce mi farin ciki da falal Allah da rahmar Allah. Ai manzo Allah rahma Allah ne, da ka kurum mi maulidi. Sai ka ce to waye fassara haka? Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali ko Imamu Malik ko Imamu Shafi'i. In dai malami ne ba dan babba ba. Na karni na farko, na biyu, na uku ba a yin maulidi in dai malami ne. To da ka ce masa kawo min cikin karni na uku, tun da kan karnin sahabbai da tabi'ai da almajiransu, kawo wanda ya fahimci ayar da wannan fahimta, kai ƙara mai karni cikin magabata babu. Sai ka ce to duk abin da bai zama addini ba a lokaci ba zai zama addini ba. To da shi yasa to sai targima da kai ce ku kun fara magana sai su dinga kawo muku mutashabihai, suna jawo suna fassara haka. To amma ku kama su da sunna, ku ce to ai manzon Allah ya ce kaza, ai manzon Allah ya ce kaza. Fa inna ashabas sunan, ma abuta sunna, a'lamu bi kitabillahi ta'ala, kowa san littafin Allah, saboda su suna tare da wanda ya fi kowa sanin al'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan za a gane mutum ya bar sunna yana zama daƙiƙi. Wanda ya kalli tattauna da aka yi da mallam ta satin nan, ai za ku ga wani daƙiƙi. Duk an gama bayani sai kuma ya dawo baya. Ƙarshe mu ba maganar ingancin hadisi muke da raunin shi ba. To in banda daƙiƙi, dukkan mas'ala akan ingancin hadisi da raunin shi ta kafu. Domin shi ma lawan ai hadisan ya ce ba su inganta ba, ko tunda ba su inganta ba, dan haka sai gini kan rashin ingancin, sai ce wannan amma za a samu dabba da shi, za a samu kafiri shi.
Ko ba? To kai yanzu in kana so ka nuna cewa abin da ya kuskure ne, sai ka tabbata da ka ce ni na sun tabbata, sun inganta. Tunda sun inganta, to bai dace a kamanta kafiri da wannan abu ba. To kaga ashe matsalar gaba ɗaya kan inganci, amma wani wuce mu ba mu ce a kawo mana ingancin, to akan me za mu yi magana? Ko fahimta baya yi. Wallahi ni to sai ya bani. Kana kallo za ga shi gaba ɗaya ba ma ya fahimta inda aka sa gaba. Sai an yi gaba, an yi gaba, an ka dalilin sai ya da mutane baya. To gashi sai Jana Umar ya ce fa inna ashabu a'lamu bi kitabillah. Ma'abota sunna sun fi sanin littafin Allah, domin za su tafiyar da shi kan abin da yake wannan. Kuma mas'ala in ka cire ta daga ingancin hadisi, ai babu mas'alar. Ita mas'alar ta ginu ne kan wannan. Ya inganta, ya karɓu, kuskure ne a sibata wani da wannan. Domin in mutum ya karanta littafin Annubuwa na Ibn Taymiyyah, littafi ne mujallal 2, Annubuwa, wato sai ka karanta shi za ga yadda Ibn Taymiyyah yake bayan Allah. A ciki yana wa Arrazi, yana wa Mu'tazila, yana wa Asha'ira radi cewa mu'jiza ma da kuke magana ba ku santa ba. To daga cikin abin da ya tananatawa a littafin Ibn Taymiyyah ya ce ita ayar annabawa, mu'jizar annabawa ba yake iya zuwa da ita. Ajani ko mutum baya iya zuwa da ayar da annabi zo da ita. In aya ce ta mu'jiza, ya ce ba iya zuwa da ita. Yace ba iya zuwa. Su yanzu in ka tambaye Asha'ira ka ce mu'jiza, bai bambanci mu'jiza da sihiri. Lokaci shi annabi ne. Da aka ce annabi ya zama mu'jiza, amma ba annabi ba, bo shi zai yi abin da zai yi ne na saba al'ada a wannan ta ba. Ce ita annabawa wani baya iya zuwa da ita, ko aljani ko mutum ba iya zuwa da ita. Da haka khasa'is abin da manzo Allah yake banta da shi, in dai ya ke banta da shi mu'jiza ne nashi, to ba wani wanda zai zama kuma yana da ita. Ba zai zama wani yana da ita ba, ko mun yadda ya kai da bokanci ba zai iya ba. Yace ko da yayi a zahiri, to za ga ba irin na annabin ba ne, ba zai irin na annabin ba. Saboda me? Saboda shi ne aya. Ya ta wannan bayanan, ya ta musu raddi, ya ce ma ka ce wai da awar annabta, to yanzu idan makaryace zo da awar annabta kuma sai zo abin da ya sabawa da za a yi ba da ka gane ce. Amma daga ayar da ya zo da ita, ce yanzu annabi ba zai taba zuwa da mu'jiza da za su saba alkur'ani ba. Mu'jiza ne. To kuma abin da manzo Allah zai dage tabbatar da gaskiyar Qur'anin ne, to ba zai saba alkur'anin ba. Yayi ta bayani akan irin wannan. To zaga yana bayani na cewa gaba ɗaya su a waɗannan masu bid'a din zaga suna warwarewa. Wani gurin in sun zo su shiga ba yadda za su iya fita, sai dai in sun dawo kan hanya ta Ahlus sunna shine za su iya kuɓuta. To irin wannan ne Allah ake magana, ba ma wai maganar kasibata wani wannan ba. Kamar yadda malam din ya faɗa, in ka tambayi masana abu ne ana yanzu kwanan nan ba ni ya fito ce ga da yaro da aka haifa da kaciyar ba. To amma saboda ba sa fahimta kuma da gille a cikin zuciya, yasa kullun duk inda aka yi dole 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 sai mutum yayi laifi, dole sai an ce yayi laifi, saboda mai dama akwai wani abu a zuciya. To amma shi kuma lamarin ilimi ba haka ba ne. Shi daɗin ilimi shi gaskiya ne kullum, in akwai shi akwai, in babu babu. Ba yadda za a yi baka da ilimi kuma ka zama mai ilimi, ba kuma yadda za a yi kana da ilimi kuma ka zama jahili. Da haka in ilimi za a yi magana, to ba inda za a je. Shi yasa suke so to aje littafi, kada a zo da littafi, kada a buɗe littafi, kada a yi magana. To me kenan? Magana addini muke ba. Magana addini kuma kitabu was sunna ne. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwih. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqih. Kuma goma ka ce an yi saɓani, an yi saɓani, haka ne an yi saɓani, amma ai ba kowane saɓani ake kallo ba, ba ma kowa ne zai sabanin ba ma a kalli shi. Walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabara, ba duk wani saɓani ba ne ake kallo, illa khilafun lahu hazzun minan nazari, sai sabanin da yake da alaka, yake da rabo daga alqur'ani ko hadisi. To duk irin waɗannan abubuwa na karanta za gani. Za mu iya karasa qala Muhammad ibn al-Husayn wa hakaza kana da Umar, haka bayan Umar.
Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib, idza sa'alahu insanun, in wani mutum ya tambaye shi amma la ya'anihi, abin da ba zai amfane shi ba, bai shafe shi ba, annafahu, sai ja kunnen shi ya mai kashe ni, wa raddahu ila ma huwa aula bihi, ya mai da shi zuwa ga abin da yafi dacewa da shi. Ruwiya, an rawaito, anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala, Sayyidina Ali Allah ya kara masa yarda, wata rana ce saluni, ku tambaye ni, ya ce wa almajirai ku yi tambaya. Fa qala ibn al-Kawwa, Abdullah ibn Amr al-Yashkuri, shine ibn Kawwa, wanda ne daga cikin khawarijawa. Sai ya ce Sayyidina Ali, fa qala, ya ce masawadu allazi fil qamar, wannan dan baki bakin da ke cikin wata in ya fito meye shi? Fa qala lahu, sai Sayyidina Ali ce qatalaka Allah, Allah ya la'ance ka. Sal tafaqquhan, kai tambaya dan neman ilimi, dan neman fiqhu, dan neman fahimta. Wala tas'al ta'annutan, kada kai tambaya dan ta'annuti. Ala sa'alta an shay'in yanfa'uk fi amri dunyaka, ba za ka yi tambaya ba dangane da wani abin da zai amfane ka a lamarin duniyarka, aw amri akhiratika, ko a lahirarka. Summa qala, sannan sai jana ce zalika mahwul layli, wannan abin da ake gani baki baki cikin wata shafewar alama ce ta dare. Dan Allah ya ce waja'alna al-laila wan nahara ayataini famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsira. Allah ya ce mun sanya ayat dare da yini, waja'alna ayatal layli wan nahar. Yanzu malaman tafsiri ana abin da ake nufi rana da wata. Mun sanya rana da wata ayoyi, famahawna ayatal layli, sai muka goge ayat daren ta zan ba ta da haske, ma'ana shine Allah ya goge wata. To wannan goge shi shine wannan duhun da kake gani, sai zan bai da haske irin na rana, sai aka sabe wannan duhu duhun bai da haske irin na rana. Waja'alna ayatan nahari mubsiratan, ita kuma aya tana sai aka bata mai gani yadda mutum zai gani ya gane komai. To ya ce shine abin da wannan duhun da kake gani, inji Sayyidina Ali. Qultu, sai na ce wa qad kana al-ulama qadiman, wannan qultu yana nufin shi mai littafin. Wa qad kana al-ulama qadiman wa hadisan, malamai sun kasance da zo yakrahuna udal al-masail ko adal al-masail, suna kin mas'ala da ke da tsauri, matsalar da ba ta da wani amfani, wa yarudduna, suna mayar da ita. In kai tambaya irin wannan wanda ba ta da wani amfani, sai su mayar ma da tambayar ka, sai su yi ma irin ta Juha. Wani ce ina ne duniya? Juha ya kalle ya ce inda kake tsaye. Sai in baka yadda baka auna. Shikenan ya gama da shi, in baka yadda baka auna. To magabata suna mayar da irin wannan tambayin. Wa ya'muruna bis su'ali amma ya'ani, suna umarni mutum ya tambaya abin da yake da amfani, khawfan min allazina huwa, wanda aka hana su yi. Naha annabi sallallahu alaihi wasallam an qila wa qala, ya hana qila wa qala, an ce na wa kasratu su'al, wa kasratu su'al, da yawan tambaya. Duk manzon Allah ya hana yawan tambaya, tambaya mara amfani kenan. Kullu hadha khawfan min bira'i wal jidal, wannan fa duka dan tsoron fadawa cikin jayayya da jidali. Fattaqullaha ya ahlal qur'an wa ya ahlal hadith wa ya ahlal fiqh. Yace ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah ma abota alqur'ani, ya kuma abota hadisi, ya kuma abota fiqh. Wada'ul mira'a, ku bar jayayya, wal jidal da jidali, wal khusuma da husuma fi dini, cikin addini. Wasluku tariqa man salafa min a'immatikum, ku bi hanyar waɗanda suka gabata daga cikin malaman ku, jagororin ku. Yastaqim lakumul amru rashid, al'amari miƙaƙƙe shiryayye zai tsaya gare ku. Wa takunu alal mahajjatil wadiha, za ku zama kan hujja bayyananna insha Allah ta'ala. Faqad asbata fi tarkil mira'i wal jidali ma fihi kifaya, ya tabbata wajen barin jidali da jayayya abin da yake ya wadatar liman aqala, ga wanda ya hankalta. Wallahu almuwaffiqu liman ahabba, Allah yana datar da wanda ya so, Allah ya datar da mu. Allah madaukakin sarki ka amfane mu da abin da muke kantarwa. Allah kare mu daga fadawa cikin bid'a da shirka da sako. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin amin.